Masu kallonmu, barka da warhaka. Kwanan baya, babban gidan aikewa da ƙunshin kayayyaki da wasiƙu na ƙasar Sin ya fidda wani bayanin da ke cewa cikin watanni 6 na farkon bana, an yi jigilar ƙunshin kayayyaki sama da biliyan 95. Tsakanin watan Janairu zuwa na Yunin bana, adadin ƙunshin kayayyakin da aka aika ya ƙaru da kaso 19% a nan ƙasar Sin. Idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara, bisa bunƙasar manyan dandalolin kasuwanci na intanet, an samu kuɗin shiga har dalar Amurka biliyan 97 da miliyan 600 a fannin jigilar kayayyaki, adadin da ya ƙaru da kaso 8.5% idan aka kwatanta da na makamancin lokaci na bara. Jerin manufofin ƙara faɗaɗa sayayya da gwamnatin Sin ta fidda a kwanan baya sun sa ƙaimi ga jama'ar Sin wajen ƙara yin sayayya, lamarin da ya tabbatar da bunƙasar aikin jigilar kayayyaki. Kazalika, abu mai ƙara janyo hankali shine wasu kamfanonin jigilar kayayyaki sun fara haɓaka tsarin jigilar kaya a yammacin Sin, lamarin da ya bada gudummawa ga ƙaruwar yawan ƙunshin kaya da kuma ƙaruwar kuɗin shiga ta al'ummun da ke yankin Xizang da jihar Xinjiang da ma sauran wuraren da ke tsakiya da yammacin ƙasar Sin.